Nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da zuwa wani sabon shirin na tsokacin mako, inda muke tattauna batutuwa da suka shafi siyasa, zamantakewa na arewacin Najeriya da ma kafatanin Najeriya da ma duk inda harshen Hausa ya je a duniya. Kafin mu shiga maudu'inmu na yau, akwai mahaifinmu, ma'abocin bibiyar wannan shiri, Alhaji Yusuf Bala Falke, wanda Allah Ubangiji ya karɓe shi makonni 2 da suka gabata. Muna roƙon Allah ya ji ƙanshi da rahama, ya gafarta masa, ya sanya makwancinsa. Muna roƙon ƴan uwa kuma su sashi a cikin addu'a. Allah Ubangiji ya ji ƙan magabatan mu gaba ɗaya. A maudu'inmu na yau, siyasar jihar Kano. Dambarwar siyasar jihar Kano. Sanin mu ne 20 ga watan Satumba shekara ta 2023 da ta gabata, wato kotun tribunal ta tabbatar da cewa shi gwamna mai ci, wato Abba Kabir Yusuf, ba shi ne halattaccen gwamnan jihar Kano ba. Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC shi ne halattaccen gwamnan jihar Kano. Ɗaya daga cikin abin da wannan kotu ta tabbatar shine akwai wasu ƙuri'u kusan 165,000, sama da 165,000 da ta tsame daga ƙuri'un shi Abba Kabir Yusuf ɗin. Ta ce wannan ƙuri'u ne wanda babu sa hannun INEC ko kuma stamp. Ta cire su. Bayan ta cire wannan ƙuri'u, sai ya zamanto cewa da aka haɗa ƙuri'un Abba Kabir Yusuf ɗin bayan an tsame wa'annan ƙuri'u da sai na Gawuna, sai ya zama Gawuna yana gaba mai da Abba Kabir Yusuf. A wannan kenan. Daga cikin kuma buƙatun da su jam'iyyar APC ɗin ta shigar a wannan kotun tribunal, ta shigar da cewa kai ai Abba Kabir Yusuf ma ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne a lokacin da aka yi zaɓe. Ta ba da rajistan zaɓe, ta nuna cewa ai ba shi da hujjar cewa shi ɗan jam'iyya ne. Amma ita kotun tribunal ta watsi da wannan ƙara. Wato shi bayan an gama wannan hukunci, gwamna da shi da jam'iyyarsa ba su ji daɗin wannan hukunci ba, sai suka ɗauka ƙara zuwa appeal court a Abuja. Da suka ɗauka ƙara, suna ƙalubalantar wannan hukuncin da tribunal ta zantar da cewa shi Abba Kabir Yusuf ba shi ne halattaccen gwamna ba, Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC shi ne halattaccen gwamna. Da aka shiga da wannan ƙara 17 ga watan Nuwamban nan shekaran jiya kenan, a shekara ta 2023, wannan kotu ta fitar da sakamakon zaman da ta yi, take nuna cewa ai tribunal ma ta yi kuskure. Shi Abba Kabir Yusuf a lokacin da aka yi wannan takara ba ma ɗan jam'iyyar NNPP ba ne, saboda haka tun farko ma bai kamata ya shiga takara ba, saboda haka takarar da ya kusan haramtacce ne. Ta ƙara tabbatar da hukuncin tribunal da aka yi, kotun abin nan kenan, aka yi ƙararrakin zaɓe, take cewa ai Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC har ila yau shi ne halattaccen gwamna, Abba Kabir Yusuf ya kamata ya bar masa kujerar ya hau. A sanin mu ne gwamna ya fitar da abin nan sanarwa cewa zai ɗauka ƙara zuwa kotun ƙoli, kotun da ake cewa daga ke sai Allah ya isa. Za mu yi tsokaci guda uku akan wannan dambarwa. Tsokaci na farko shine abin mamaki ne, kusan ya ba majalisar tsokaci mamaki, duk da cewa majalisar tsokaci ba wai masana shari'a ba ne, amma ai ana cewa kuma shari'a saɓanin hankali, amma kuma dai ai idan mutum na da hankali zai iya duba me ke faruwa. A makonnin da suka gabata mun sani cewa Peter Obi na jam'iyyar Labour Party da Tinubu su ma sun yi wannan ƙarar, sun shiga wannan dambarwa na shari'a har aka je kotun ƙoli aka watsar da ƙararrakin su Peter Obi ɗin da Atiku misali. Daga cikin abubuwan da aka shiga shine su APC, wato su Bola Ahmed Tinubu, suna ƙalubalantar cewa shi Peter Obi na jam'iyyar Labour sanda ya takara ba ma ɗan jam'iyya ba, ba cikakken ɗan jam'iyyar Labour Party ba ne a lokacin da ya takara. Ita kuma wannan appeal court, ita wannan dai kotun da ta zartar da hukunci, take cewa a'a, ai zancen waye ɗan jam'iyya da waye ba ɗan jam'iyya ba abu ne na internal party affair, wato abu ne na cikin gida na jam'iyya. Kai da kake wajen jam'iyya ko kuma jam'iyyar hamayya ba ruwanka da katsalandan akan abubuwan da suke cikin jam'iyyar wata jam'iyya daban. So da haka ita wannan kotu ta tabbatar da cewa Peter, wanda suke da abin nan alhakin cewa Peter Obi ɗan jam'iyya ne ko ba ɗan jam'iyya ba ita ce Labour Party, ko kuma wanda yake cikin Labour, wato ɗan Labour Party. Sai ta ce ku APC ba ruwanku da wannan abin da ba ruwanku da wannan abin da bai shafe ku ba. To abin da ya baka mamaki shine idan a wancan shari'ar da aka yi na Peter Obi da su Tinubu an ce ba ruwan ba mutum baya katsalandan a harkokin jam'iyya, wato wanda ya kamata a ce wanda ya kamata ya tabbatar da mutum ɗan jam'iyya ne ko ba ɗan jam'iyya ba ita ce jam'iyya da kanta. To ya za a yi kuma wannan hukunci da aka yi kuma na Nasiru Yusuf Gawuna da Abba Kabir Yusuf a ce kuma wai an canja hukuncin? To haka wannan zaka iya cewa a dai ƙaramin sanin shi ne tsokacin mako, zaka iya cewa wannan kamar akwai tafka da warwara. Ya za a yi kotu ɗaya kes daban-daban kuma kes masu kama da juna, amma saboda mutanen sun canja Kuma a canja hukunci, to kaga wannan abin za ka iya cewa kamar akwai tafka da warwara. Tsokaci na farko kenan. Tsokaci na biyu shine shawarar da za mu ba jam'iyyun hamayya. A jam'iyyun hamayya, in ka lura da su a 'yan kwanakin nan, suna da wani hali da ake cewa kamar na ɗalibai irin na jami'a. Ka san shi ɗalibin jami'a kusan ko da yaushe idan ya yi jarabawa ya samu sakamako mai kyau, sai ce ai na ci A, ni na ci, ni na yi nasara, na yi nasara. Idan kuma ya yi jarabawa ya faɗi, sai ya zo ce ai malamin ne ya kada ni. Za ka duba ga cewa su jam'iyyun hamayya duk sanda suka shiga takara ko na zaɓe ko kuma suka shiga kotu ko kuma aka shigar da su ƙara kotu, su kusan za ka iya cewa kawai ɓangare ɗaya suke dubawa. Idan suka yi nasara fa, to shine aka musu, aka yi adalci. Duk sanda ba su yi nasara ba, to an tafka zalunci. To za ka iya cewa ai shawarar da za a ba su shine su sani cewa ai duk abin da ka shiga, ko harkar zaɓe ko harkar shari'a, akwai nasara, akwai samu, akwai rashi. Sai ya zama cewa duk sanda ka samu ka gode wa Allah, eh, ka gode wa Allah. Ran da kuma baka samu ba, ka duba me aka yi, ba wai kawai ka ce zalunci aka yi ba, aka duba shin a shari'ar me aka tattauna. Saboda su ai kasan shari'a suna amfani ne da hujjoji. Shin hujjojin da aka bayar sun gamsar da kotun ne ko kuma a'a kotu ta yi son kai? Ba a ce ba su yin son kai ba, kamar na faɗa a tsokacin farko shine ya za a yi abu ne mai wanda za a yi cewa kamar wasa da hankali, a ce kotu ɗaya a zo a ce a yi hukunci daban-daban, ana yi ɗin misali. To amma kai jam'iyyar abin nan, jam'iyyun hamayya ya kamata su riƙa duba abu objectively, ya zama su duba hukunce hukunce, ba wai kawai da zaran sun shiga kotu ba su yi nasara ba su ce ai an yi zalunci, an yi zalunci. Da kuma wasu ma suna kakkarya abin nan katin zaɓen, suna cewa sun daina zaɓe. Za ka cewa ai kamar ma an ci galaba a kanka kenan. Kai da kake harkar siyasa ko kake zaɓe, ai baka gajiyawa, abu ne wanda ake yi ai ta yi. Za ga cewa siyasa ta mai haƙuri ce, ba ta mai zalama ba. Wannan kenan. A tsokaci na ƙarshe da za mu yi shine wannan mun taɓa yin wannan tsokacin, muka ce irin wannan abu da ake yi na cewa mutum ya zo a zuba masa ƙuri'u, ya yi takara, ya ci takara, ya fara gwamnati, a shigar da shi kotu, ya zama ko wata matsalar takarda ko matsalar jam'iyya ko waye, a zo a ce za a ƙwace kujerar daga hannunsa, sai a ce wai a ba na biyu wanda ya zo na biyu. Mu shirin tsokacin mako yana ganin cewa wannan abu da ake zai iya samar da matsalar tsaro. Matsalar tsaro ta yaya? Kamar yadda muka ce, za ka iya samun wani bawan Allah wanda yake da farin jini, mutane suna ƙaunarsa, suna ga shi zai musu ayyukan da dace da su, ya zamanto cewa sun tara masa ƙuri'a, ya ci takara, ya fara gudanar da mulki, ana jin daɗin gudanar da mulkinsa, a kai shi kotu ko abokin hamayya sai kai shi kotu saboda wata matsalar kaza ko wata takarda ko a zo a ƙwace mulkin hannunsa, a ba na biyu. Na biyun kuma wataƙila mutane ba sa ƙaunarsa, mutane su hau titi, a fara zanga-zanga, a fara ƙone-ƙone wanda ba a fata. Mu shirin tsokacin mako yana ba da shawara majalisa, musamman ta tarayya, 'yan majalisun tarayya su yi wa wannan Electoral Act ɗin garan bawul, ya zamanto cewa idan aka samu irin wannan case ɗin na cewa mutum gashi ya fara mulki kuma yana da ƙuri'u kaza da sauransu, ya zama akwai wata matsala da za a ƙwace mulki a hannunsa, me zai hana a zo a sake wani sabon zaɓen, a ba jama'a dama su zaɓi wanda suke so, ba wai a ce na biyu kawai ya karɓa ba. Duk da dai zaka iya cewa wannan ya fi tsada, tunda zaɓe akwai tsada, sai an sai kaza, an sai kaza, sai ya fi samar da zaman lafiya akan a ce kawai mutum da ya zo na biyu ya karɓa. Wannan shirin abin nan tsokaci na ƙarshe kenan. Fatan mu na ƙarshe shine muna addu'a Allah ya sa jihar Kano ta zauna lafiya, Allah ya ce da jihar Kano gaba, Allah ya sa sanin mu ne cewa gwamna zai ɗauka ƙara zuwa a kotun koli, wacce da ake cewa kotun daga ke sai Allah ya isa. Allah ya sa idan aka je wannan kotu, Allah ya zaɓa wa jihar Kano shugaba na gari mai kishin su, wanda zai ciyar da jihar gaba, ba lallai wanda mu muke so ba ko wanda jama'a suke so ba, ya zamanto cewa Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi da ake faɗa. A wannan kenan. Sanin mu na jihar Kano cibiya ce ta kasuwancin ma kusan arewacin Najeriya gaba ɗaya, cibiya ce ta addini ta jihar abin ta arewacin Najeriya gaba ɗaya. Idan jihar Kano ta zauna lafiya, za ka iya cewa arewacin Najeriya ta zauna lafiya. Idan jihar Kano ta hargitse, za ka iya cewa arewacin Najeriya gaba ɗaya ya hargitse. Muna fatan Allah ya zauna da jihar Kano lafiya, ya zaɓa mana shugabanni na gari. Shirin tsokacin mako ya taƙaita a nan. Mun tattauna akan dambarwa ta shari'ar zaɓe ta jihar Kano. Mun yi tsokaci kusan guda uku akan wannan abu, mun yi addu'o'i, muna fatan Allah ya zaɓa mana shugaba na gari. A shirin tsokacin mako zai taƙaita a nan, sai kuma wani satin. Kafin nan jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kai lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan sai mutum.